Ba za mu fasa faɗa muku cewa waɗannan mutane, saboda tsananin ƙiyayya da gaba da Shi'anci da yake cikin zuciyarsu, ya musu katutu, ya kai su ga duk sanda za su yi magana akan Shi'anci, babu abin da yake fitowa daga bakinsu in ma su yi magana ta jahilci, ko su yi magana ta son zuciya, ko su yi magana ta toshewar basira da babu gaskiya a ciki. Mu saurari abin da wannan halittar yake faɗa, sannan mu dawo mu ba da amsa.
Haka ana ce maka imami ya ce kaza, to ba binciken isnadi, ba zancen komai, karka ce wani ne, kawai annabi ne ya faɗa. An ɓata ko ba ɓata ba? In annabi ne ya faɗa, sai a auna da abin da muka ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa ne. Amma su abin da suke faɗa kawai daga imam ya faɗa, kawai alal ra'si wal aini, kawai ka je kai aiki.
Saboda makawan taƙalidi da makauniyar bibiya, ya zamanto yana karanto maganganun Ibn Taimiyya, wanda maganganun Ibn Taimiyya ya gina su ne akan shubuhohi da kuskure, shi ma ya ɗauko yana karanta, yana karantar da wasu. Wannan magana wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi wannan magana ƙarya ne. Ka ce wai Shi'a ba sa duba isnadi, kawai in an ce imami ya faɗa, al'imam ya faɗa, shikenan kawai aiki da ita ba tare da an duba isnadi ba. Wallahi wannan magana ƙarya take, ƙarya ce cike tsagwaranta. Kuma shi ma ya sani, kai ko bai sani ba, wannan magana tashi ƙarya ne. Duk wanda ya bibiyi littattafan Shi'a, ya bibiyi wato ainihin aƙidar Shi'a da tsarin manhajin da Shi'anci yake tafiya, ya san akwai ilmin rijal, akwai ilmin diraya. Yadda kuke raba hadisi, haka Shi'a wasu ma suna da rabe-raben hadisi. Shi'a suna da sahihi, suna da da'ifi. Shi'a suna da hasani, suna da muwaththaqi. Duk wani rabe-raben hadisi da kuke da shi a diraya, hadisi shazi, hadisi wato mu'talli, hadisi wanda yake mu'an'an, hadisi wanda yake kaza, duk wani rabe-raben hadisi da kuke, hadisi garibi, duk Shi'a suna da shi. Suna da ilmin rijal, suna da ilmin diraya. Duk Shi'a suna raba hadisi, suna tantance hadisi. Amma saboda tsabar ƙarya, rana tsaka ka zo ka ce wai Shi'a kawai aka ce imami ya faɗa ba a duba. To menene amfanin hauzozi da makarantu na Shi'a da malaman Shi'a? Menene amfanin su? Me aikin da suke in ba tantance hadisi da ruwayoyi ba? Ka ce kawai haka kawai suke ɗaukar ruwaya, da an ce imami ya faɗa su yi aiki da ita. Waye ya faɗa maka? A ina ka ji? A ina ka gani? Ƙarya ce tsagwaranta. Menene amfanin muhaƙiƙan Shi'a? Menene aikin da muhaƙiƙan Shi'a da maraji'an Shi'a suke yi? Menene aikin da mujtahidai suke yi a Shi'a? Menene aikin mujtahidi a Shi'a? Shin ba tantance hadisai bane ba, tantance dalilai na shari'a don ciro hukuncin shari'a? Amma kawai rana tsaka ka tara mutane, su kuma ba sa bincike, ba sa tunani. Alal aƙalli ka rubuta matsayin hadisai da yadda Shi'a suke mu'amala da hadisi a Google. In kai Google zai fito maka. Amma ina, kamar yadda baya tunani, su ma masu sauraron sa ba sa tunani. Kawai sun zauna yana faɗa musu ƙarya da gaskiya, wai Shi'a suna ɗauka hadisi kawai sai aiki da shi kai tsaye. Waye ya faɗa maka? A ina ka ga wannan magana? Magana ce ta ƙarya da tsagwaranta. Shi'a suna wato ainihin aiki da hadisi bisa ƙawa'id. Yadda kuke tantance hadisai a mabaninku, su ma Shi'a suna da mabani. Yadda kuke tantance hadisai, Shi'a suna da yadda suke tantance hadisi. Daga ciki suna bujirar da shi ga Alƙur'ani, daga ciki suna auna shi da hadisai waɗanda suke shahararru, daga ciki suna auna shi da ƙawa'idoji na hankali da sauransu. Amma kawai rana tsaka ka zo ka ce wai Shi'a ba sa wato tantance isnadi, ba sa kallon wanda ya faɗi magana, wallahi wannan maganar ƙarya ne, ƙarya ce wannan maganar tsagwaranta. Kayi makawan taƙalidi, in ma baka sani ba. Ibnu Taymiyya ya faɗi shubaha, kai ma ka zamanto kana faɗar shubaha. Mu saurare shi a magana ta gaba mu ji me yake faɗa.
Sai kuma Alhassan ibn Ali al-Askari, su ne guda 11. Sai aka ce shi kuma wannan na ƙarshe da kamar na ce tatsuniya ce, babu shi. Amma waɗannan 11n an san an same su, sun rayu a duniya, wasu sun yi aure, sun haihu, kuma su ma 'ya'yansu sun gaje su. Amma dai sun tsaya su akan waɗannan guda 11. Amma aƙidar 12 take cewa, na 12n ko babu shi.
Amma ya ce wai mutane 11n nan tabbas akwai su, a imma 11 tun daga kan Imam Ali har zuwa Imam Hassan al-Askari, imami na 11, wai akwai su. Amma wai Imam Mahdi al-Muntazar ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wai ƙarya ne, babu shi, ƙarya ne, babu shi. La ilaha illallah. Wannan magana ma san zuciya ne a cikinta. Wannan magana cike ta da ke da san zuciya. Domin kuwa al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ko ma ka ce baka yadda shine wanda manzo Allah ya bushara ba, da sai mai maka shiru. Mun san wannan aqida kace akwai masu wannan ra'ayin a cikin malaman ku, ko shine ma ra'ayi mafi shahara. Amma ka ce wai ƙarya ne, babu shi, a ina? Duk littattafan tarajimun da suke tarajimu na Ahlul Bait alaihi salam sun yi tarjama cewa al-Imam Hassan al-Askari yana da ɗa.
Zahabi ne, Ibn Kasir ne, duk wani wanda yake tarjama sai da ya Imam Mahdi, al-Imam Hassan al-Askari da ya mai tarjama sai da ya tarjama cewa yana da 'ya'ya, daga cikin 'ya'yansa akwai Muhammad al-Mahdi. Gayata abinda wasu malaman ku suke cewa shine wai bataye tun yana yaro ba a san yan inda yake ba, ko ya mutu. Mu muka ce ba bataye ba ko ba mutuwaye ba, yana nan ya shiga gaiba ne. Amma cewa wai babu shi, wallahi ƙarya ne, akwai shi. Malaman ku sun tabbata al-Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna Muhammad al-Mahdi. Duk malamin da ya tarjama a littattafan Ahlus Sunna sai da ya kawo Imam Hassan al-Askari yana da ɗa, ya haifi ɗa mai suna Muhammad al-Mahdi. Na'am, mafi yawancin malaman ku mun sani suna cewa ba shi bane wanda manzo Allah ya bishara zai cika ƙasa da adalci. Mu kuma da dalilai da hujjojin mu suka tabbatar mana da cewa shine cikamakin limaman nan 12 da Annabi ya ce khalifofinsa guda 12 ne. Amma ka ce wai babu na 12 nan, babu shi da muke faɗa, wallahi ƙarya ne, akwai shi hatta a littattafan ku. Malaman ku sun yi tarjama yana al-Imam Mahdi, kuma sun yi tarjama Imam Hassan al-Askari yana da ɗa. Duk littattafan tarjamomin ku mun sha karantawa, amma son zuciya da makauniyar baƙar gaba ta rufe maka ido. Mu saurari magana ta gaba mu ji me zai ce a cikinta.
Al-Hasan al-Askari ɗin nan wanda ake ƙaryar cewa ya haifi Mahdi, wanda shi aka sani mai rai na ƙarshe a cikin waɗannan imamai, to shekara ta 260 ne rasuwarsa ko kusa da haka. Kuna gane wannan zancen? Yanzu wannan zai buɗe baki ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Shi ne ma Ibn Taymiyyah ya ce da a ce ma kan Ali ibn Husayn, wanda an san tabi'i ne, dan gidan Sayyidina Husaini ne, Sayyidina Husaini kuma sahabi ne, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakan jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya haifi Ali ibn Husayn. To in Ali ibn Husayn ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da sauƙi, da irin waɗannan suka kama, Ibn Taymiyyah ya ce da sauƙi. Amma sai suka tafi can wurin Ali ibn Muhammad al-Askari da kuma Al-Hasan ibn Ali al-Askari, suka ce su ma wai in sun faɗi magana to kamar ƙala Rasulullah sallallahu alaihi, hatta ma su ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi ba sa buƙatar ta, kawai in sun faɗa to ba wanda ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa da kansa, saboda su ƴaƴansa ne.
Wai da ma 'yan Shi'a suna takaituwa da marasilu na wato al-Imam As-Sajjad Ali Zain al-Abidin alaihi salam, wai da dama dama, amma sai su ɗauko magana ƙarshe al-Imam Hassan al-Askari ko Ali al-Hadi da basu rayu da Annabi ba, su ce wai ya faɗa daga Annabi, ba a buƙata a bibiya. Na'am, aqidan mu ce cewa wannan duk maganar da Imam Ali ya faɗa ko Imam Hassan ko Imam Husaini ko ɗaya daga cikin 12n nan, ko da bai dan ce Annabi ne ya faɗa ba, to magana Annabi ce. Aqidan mu ce wannan. Amma inda shuba take, yadda ka kwaso magana Ibn Taymiyyah a juya a baibai kake karantawa, kake ɗora wasu akai. Tabbas muna da wannan aqida, amma mu a wajen waɗannan ba wai saboda maruwaita bane. Ku ne na kuke musu kallon maruwaita ko suna faɗar ra'ayoyinsu addini, shi yasa kuke buƙatar ku tantance wannan. Mu a wajen mu su ba maruwaita bane, ba kuma ijtihadi suke ba. Waɗannan in suka faɗa suna da silsila zahabiyya, ake cewa as-silsilatu zahabiyya. Duk abin da suka faɗa, a wani lokacin da kana karanta ruwayoyin Shi'a za ka ji wani lokacin sun ce in aka tambayi a hadisi, aka tambayi ɗaya daga cikin imamai ko Imam Ja'far Sadiq ko Imam Musa Al-Kazim, za ka ji ya ce kakana Ali yana yin hukunci da kaza akan wannan matsalar, don haka hukuncinta shine kaza. Ko kuma ka ji suna da silsila zahabiyya su ce hadisu abi hadisu jaddi, wa hadisu jaddi hadisu jaddi hadisu Rasulullah, wa hadisu Rasulullah hadisu Jabra'il, wa hadisu Jabra'il hadisullah. Suna da silsila zahabiyya. Da haka a wajenmu idan suka faɗa akwai, na'am, in Imam Ja'far Sadiq ya bada hukunci kai tsaye, mun san daga mahaifinsa ya ji, mahaifinsa da kakansa ya ji, kakansa daga manzon Allah ya ji, haka har zuwa kan Jabra'il. Idan kuma ya bada hukunci, akwai sanda in kana karanta ruwayoyin Shi'a da kana karantawa amma son zuciya ya rufe ma ido baka karantawa, akwai sanda kuma zaka ji ya ce wannan hadisin babana ya zantar da ni kaza, shi ma babansa ya mahaifinsa ya zantar da shi kaza, shi ma kakansa ya zantar da shi kaza, Imam Husaini shi ma ya zantar da shi kaza, shi ma Imam Ali ya zantar da shi kaza, shi kuma manzon Allah ya zantar da shi kaza, cewa kaza da kaza da kaza. Akwai ruwayoyin da suke zuwa da wannan salon. To duk ma ba wannan ba, ajiye ba magana silsila zahabiya, su suna da makamin imama a aqidan mu, su ba marwaita bane ba. Don haka suna zantar da abu cewa wannan ilimin gadan annabta ne, gadan annabta ne, sun gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In ma baka yadda da wannan dariƙa ta ghaibu ba, to lallai fa ila tabbas duk abin da suka faɗa Wato su amintattun Allah ne akan addininsa, duk abin da suka faɗa daga iyayensu, daga kakannin suka ji. Amma ka zo ka juya magana kamar yadda Ibn Taymiya juya shuba kana karanta a cikin littafinsa cewa wai dama da marasilin Imam Sajjad ake aiki, al-Imam Zainal Abidin, tun da shi mahaifinsa sahabi ne. Wannan abin dariya ne wallahi, wallahi wannan abin dariya ne. Ka je kai dirasa yadda shi'a suke mu'amala da ruwayoyinsu da hadisansu. Tabbas a immatu Ahlul Bait alaihi salam guda 12 nan suna da silsila zahabiyya, kuma suna nakaltar hukunci, shi sa babu saɓani a tsakanin hukunce hukuncen su. Abinda Imam Ali alaihi salam ya yi hukunci da shi, zaka samu shine imami na ƙarshe ko na tsakiya zai yi hukunci da shi. Wannan yake nuna maka insijami da haɗuwa na abin da suke rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko suke faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abin dariya magana da ya
Ce musulunci haka za a bauta wa Allah, gado, gadon kuma na ƙarya, ba abin da ya tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba san kai ne da shi ba, annabin kowa da kowa ne shi. Annabin kowa da kowa ne. Waɗanda suka rayu da shi daga cikin abokansa da surukansa da waɗanda suka yi imani da shi da wanda suka zo daga wani wuri, ya faɗi maganganu na alheri a kansu, ya zauna da su, suka ga sallarsa, suka ga yadda yake azumi, suka bi shi haji, suka ga komai nasa. Ai su ya kamata su ba mu labarin qala rasulullah, ra'aitu rasulullah, sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shahadtu rasulullah sallallahu wa huwa yaf'alu kaza wa kaza.
Wannan magana abin dariya ce. Wannan shubha ta samo asali daga wanda suke tuhumar Imam Ali alaihi salam, suka ƙi yadda da khalifancinsa, suna cewa wai ba zai taɓa yi wa annabta da imamanci su haɗu a gida ɗaya ba. Dan me za a ce Imam Ali alaihi salam shine magajin manzan Allah, shine khalifan manzan Allah? Ai an haɗa annabta wato da imamanci a gida ɗaya, da haka ba zai yiwu ba. Wannan tunanin ya samo asali ne daga waɗancan da suka yaƙi Imam Ali alaihi salam. Kuma mu sam sam ba ma cewa imamanci wai gado ne, imamanci wai gado ne saboda suna kusa da manzan Allah dole su zama su ne imamai. A'a, muna cewa Allah ne ya zaɓe su. Shi kuma Allah, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake hikimarsa da maslaha da ta sa ya zaɓi wannan bai zaɓi wannan ba. Ya zaɓa a cikin 'ya'yan Imam Hussein, bai zaɓa a cikin 'ya'yan Imam Hassan ba. Kamar yadda Allah ya ga dama ya fito da manzan Allah a cikin zuriya Annabi Ismail, bai fito daga Ishaq ba, bayan annabawa sun fi yawa a zuriya Ishaq. Wannan ba al'amarin ba gado ba ne sam sam, mu ba mu ce gado ba ne ba, ba mu ce gado ba ne lallai dan Imam Ali yana makusancin annabi to dole shi sa ya zama imami. Na'am, yana da girman nasaba da kusanci ga manzan Allah, kuma sharifi ne, bahashimi, amma ba wannan ba ne sirrin kasancewarsa imami. Allah shi ya kalla ya halicce shi, ya san sirrin da ya ajiye a cikinsa, ya san maslaha da hikimar take tattare da shi, ya sanya ya zamanto imami. Amma ba maganar gado ake ba. In ba haka ba kuma in kun ce gado ba zai yi ba, annabi na kowa da kowa ne. Na annabi na kowa ne, ya yabi sahabbai, ya yabi kowa da kowa. Amma wannan ba menene ba shi yake nuna kuma dole wai sai sahabban su za su zama halifofin annabi ko daga wajen sa a cira addini ba. Annabi ya sanya, ya yi nuni ga magadansa waɗanda za su gaje shi a cikin wannan al'amari na Allah subhanahu wata'ala. Sako ne kuma daga Allah. Dan haka ba maganar gado ba ce. In ba haka ba sai kuma a yi muku iskali a ce ai annabawa Allah ya ba da labari zuri'a ce daga sashin zuri'a. Wasu annabawan annabi dan annabi, jikan annabi, dan uwan annabi, duk ga suna a cikin annabawa. Kai ma wani zai iya zuwa ya ma iskali, mulhidi ko wanda bai yadda da Allah bai ce ai abin gado ne. In kai mana iskali ka ce yan Shi'a ku abin naku gado ne, ƴaƴan Imam Ali ko ƴaƴan Imam Hussein abin ya zama gado, kun mai da annabi na gidan Ahlul Baiti. Sai mu ma mu ce ma ai mulhidi zai iya zuwa ko ai ma iskali a ce annabta ma kenan gado ce, tunda sashin annaba ƴaƴansa annabawa ne, jikokinsa annabawa ne, wani annabin dan uwansa annabi ne, wani makusancinsa annabi ne, kenan abin ya zama gado a cikin gida ɗaya, annabta ta zamanto gado kenan. Kai ma za a iya ce ma haka, ya za ka ba da amsa? Da amsar da ka bayan mu ma za mu ba da amsa da wannan. Da haka waɗannan mutanen shubuhohi ne kawai ke karanta na Ibnu Taymiyya. Daga cikin matsalar da suka samu, mu ba mu da wannan. In malami ya magana muna auna ta ne, in ta daidai a ɗauke ta, in ba ta daidai ba a yadda ita. Amma malami zai magana ta shubuha shekara 700, 600 baya, ku ɗauko ku yi ta zuwa kuna ta dankara wa mutane magana ba adalci ba gaskiya a ciki. Wannan duk shubuhohin Ibnu Taymiyya ne. Da haka muka ce duk sanda za su yi magana, ko su yi magana ta jahilci saboda kiyayya ta kai su su yi magana ta jahilci ko son zuciya ko ta toshewar basira. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.